بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على خير المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوان المسلمين. Ina gode ma Allah subhanahu wataala da aram rayukanmu ta zo wannan safiya ta Narba. Yau insha Allah darasinmu yana magana akan musulmi duka ya tashi ya karanci addini ne, kuma karatu na tsakani da Allah, domin mun zo ƙarshen zamani wanda yake annabi ya ce duk wanda ya kawo ciki ne zai ga saɓani da yawa. Shi kuma ilimi yana da yawa, wanda saɓani yake da yawa haka ilimi yake da yawa. Ilimin nan akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Ma'ana akwai mai tsirar da kai, akwai mai halakar da kai. Kun ga tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya raba illa ga waɗanda ba su da ilimi da kuma wanda suna da ilimi ba su aiki da shi tsakani da Allah, suna sa maguɗi. A wurin waɗanda babu ilimi sai Allah ya musu hukunci kai tsaye, ce al'arabu ashaddu kufuran wa nifaqan. Ka duba duk sharri an raba musu. Duba, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallah. Yace larabawa waɗanda azzauni ƙauye ba su hita su nemi ilimi, su san abin da Allah ya saukar ga manzon Allah na ahkam, ashaddu kufuran, sun yi kowa tsananin kafurci. Kana ji ko? Allah ya ce balaraben da bai da ilimi na addini ya fi kowa tsananin kafurci wani faƙan da munafuci. Balarabe ho kenan wanda ƙur'ani ya sauka da ni. Ina ta ga mu ƙabilolinmu da ba su da ilimin addini don Allah. Eh? Balarabe da ƙur'ani ya sauka da harshensa, Allah ya ce ya yi kowa tsananin kafurci da munafici saboda rashin ilimi. Wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallah. Wannan shine illawa, rashin sanin alqur'ani, rashin sanin ahkamun da manzon Allah bayyana cikin Qur'ani, shi ya kai su ga illa. Idan jahilci zai kai balarabe zuwa ga kafurci da kuma munafici, kuma mahi tsananin kafurci, ina ta ga malamin Bahaushe wanda bai da ilimi, min babu aula. To daga cikin tahiyyar mu ta addini, wallahi akwai wannan illa mu ma tare da mu. Mafi yawan musulman mu ba su yi karatu suka san hukuncin Allah ba tsakani da Allah, illa suna biya kawai. Shi wani malami kawai ka biya ba, ba wai Allah ba, ba wai manzo Allah ba, mi Allah ya ce ba, mi Allah, a malam wani mi ya ce, ko kuma a ƙungiya mi tace. Wannan shine illa. Ina jawo hankalin wasu malamai da suna tattauna akan ƙungiyoyi, ƙungiyanci daban, ƙungiya daban. Ai kowace ƙungiya da wuya ga iske ƙungiya inda cikin musulunci ta a ƙawata da mugunyar niyya, ana ƙawata da niyyar ƙwarai. Nasarul islam, taimakon musulunci, mugu abu na? Eh, ba mugu abu na ba. Izalatu la Iqamatus Sunna, aje bid'a tsaye da sunna, mugu abu na? Abin ƙwarai ne. Abin da ke shiga ƙungiyoyi ƙungiyanci. To ƙungiyanci in yayi yawa sai ya lalata ƙungiyar gaba ɗaya. Ai yahudu ƙungiya ta ta ƙwarai asali. Duba kalimar yahudu, kalima ta ta ƙwarai.
Ba wai an ce Yahudu ba wai mugunyar kalima ta, kalima ta da ƙwarai. Asalinta daga Qur'ani, inna hudna ilaika. Allah mun tuba mun dawo. Ma'anar Yahudu kawai tubabbi, wanda sun ka dawo da sun ba Allah sun ka dawo, shi ke nawa shi aka kalima Yahudu. Amma sai wannan ƙungiya ta Yahudu sai ta koma Yahudanci, kamar da ƙungiya za ta koma ƙungiyanci. Wannan shine musibawa. Kamar yadda an ka samu Ansar, Ansar magana ta ta ƙwarai, wa qad taba Allahu 'alal mu'minina wal muhajirin wal ansar, Ansar magana ta ta ƙwarai, sai ya dawo Nasara, sai sun ka tambaɗe sun ka lalace. Asali man ansari ila Allah, sai sun ka komo ƙungiyanci ba ƙungiya ba. To da haka ba wai ƙungiya cikin musulunci adda illa ba, a abin da adda illa ƙungiyanci. Da kana bisa Allah ya ce Annabi ya ce, sai ka fashi ka dawo bisa ƙungiya, sai abin ta ce ko ya daidai ko bai ba. Wannan shine babban illa. Ya salam. To duk miƙe kawo mutanenmu wannan matsala, rashin karatu na addini mafi yawa. Su kuma malamai sun sani ganganci buɗan abinci na. Wallahi akwai fason da ya musulunta Najeriya, ku je ku saurari ƙasan ɗin bazata, ya ce wallahi mahi yawa su sun san a gaskiya, sun san addinin musulunci, wallahi Kiristaniti sun sani. Ya ce amma matsalar lalurar abinci ci horin. Ya ce sadda yana fasto bai musulunta ba, bai da lalurar mota, bai da lalurar kuɗin wuta, bai da lalurar ruwa, bai da lalurar komi nashi an ɗauke mai. Yanzu da ya musulunta mota ta sai an tura. Da Allah in mutum ba Allah ya sani ba, ka gani akwai mutum tattalin arziki cikin matsaloli, ka ji dalili. Ko mu akwai malamin da ya san gaskiya, ya san abin da kungiyanci ka yi ba daidai ba ne, ya san abin da a gaskiya, amma yana gudun in yi magana a tsaye sai daga limanci, a tsaye sai daga malamin shugaban jiha ko na local government, ka ji dalili. Wallahi da yawa za ka yi magana sun san abin da ake faɗa gaskiya na, amma ba ta faɗuwa gare su. Kamar wanda wani hakimi ya ce mai to kai malamin zo ga magana mu yan mai ai ana cire mana rawani. To wannan ita ce illa kaga ara haka rage. Kamar wanda a cikin gwamnati ne yana aiki ƙarƙashin gwamnati, ya so kai ta mi zai bai za matsala. To wannan shine matsala ya jama'a. Abinda abusa ga musulmanmu kuwa Allah wanda kun ka yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to don Allah ku ɗo littafi ku te makaranta. Alheri duka yana cikin ilimi. Ka samu walawa, ka samu ɗiyauci, ka samu inci yana cikin ilimi. Rashin ilimi shi ka sa ka gana ana ƴan ƙwallo da ku, a tura kuna, a tura kuna. Yau mutum na nan, na ji wani ɗan agajin Izala ya wasu kalamomi na addu'o'i, an ga laifi ne, an ga ce an dakatar, sai ya ce wai ya hita da Izala. To da Allah wannan kai ni ka san shawarar nan baga ba uniform an ga ce ka bayar agaji ba, ba su uniform ɗan agaji ba shi ya Izala ba, ɗan agaji ba shi ya Izala ba, uniform na agaji ba shi ya Izala ba. Sannan ya ka faɗi gaskiya an dakatar da kai ba shi ya Izala ba. Abinda ka ce za ka yi, za ka yi bid'a ka tsaye da sunna, sai ka ce ka hita. Da Allah akwai nasara ga wanda ya bar bid'a ya tsaye da sunna? Akwai nasara? Bari cewa ka hita, uniform ɗin ku gashi ba shi ya Izala ba, ba sai ina da uniform na ka taimaka ma addini ba, ba an zauna lahiya ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ya jama'a, akan haka ya wajaba, ya dace ga duk wanda an musulmi ya durƙusa ya nemi ilimi na addininsa. Yaudarar ka da malamai kai za ka ji sauƙi wallahi. Cin amanar ka da aka yi za ka ji sauƙi wallahi. Yaudarar da aka yi ma da ciwa ciwar da aka yi ma wallahi za ka ji sauƙi. Rashin ilimi na ƙasa duk ana yi muku waɗannan ababe. Ka dai ji maganar Allah ba magana ta ba. Ni kawo ma waɗannan bayan Allah tsananin kafirci da munafurci, jahilci. Ba san Qur'ani ba ma gaba ɗaya, balle a kama Qur'ani. To kai ma musulmi ka zauna haka, ya bambanci ka da su? Ba ka da bambanci da su. To bari ka ji, yanqasimul hukumu Hukunci na rabuwa at-takalifi, na kallafawa, na ɗorawa, ila khamsati aqsamin, zuwa kaso biyar. Wahiyal wajibu, matsayinka musulmi an cilasta maka san abin da an wajibi gare ka. To ka sani ba ka san abin da an wajibi gare ka ba. Malamanmu ma sai su zo su ɗore mana buruka, wallahi abin da ba wajibi su mai sai wajibi, wanda ba wajibi ba su mai sai wajibi, wanda wajibi su mai sai ba wajibi ba. Muna jin suna wannan tabdili, kuma babu wanda za ka yi, saboda ni shi mabiyinsu bai sani ba, bai san kuskuren da aka yi ba, bai sani ba. Idan ƙungiya ta zo ta mai daga baya bai ganewa, idan malamin ƙungiya ya zo mai daga baya bai ganewa. Idan aka naɗo mai biri an ka ce malamin ahalus sunna na yadda zai, idan bai san biri bai san mutum ba. To mutanen da ke addini irin wannan, na rantse da Allah sai mai haƙuri da ɓaci. Uwayenmu za su sha ɓaci, za mu sha ƙazahi, wallahi sai mai haƙuri. Yanzu na wani karatu kan Shi'a, da 'yan Shi'a da 'yan goyon bayan 'yan Shi'a sun zazzage ni. Wallahi da kun san abin da a Shi'a, abin da an ka turbuɗe cikin Shi'a. Bari in baka misali. Yaro na mai son alewa, yana bala'in son alewa, sai ka dunkule mai alewa, sai ka kawo mai, ka gwada mai ga alewa, yana gani ashe ko nama a ciki. Ya kashe alewa, mi zai faru? Wallahi haka Shi'a take. Za a zo a gwada maka, kaji na ce ma wallahi za a zo a gwada ma son zuriya Annabi, son Ahlul Bait, wallahi ƙarya ne, akwai guba ƙarƙashi. Yanzu malamin suna na ana ce mai Najashi, malamin ɗari, malamin Shi'a na duniya ta gane cewa wallahi duk da America, duk da Tom Donald Trump ya taimaka ma ainihin ƙasar Yahudawa, ya taimaka ma shugaban Isra'ila Netanyahu, amma yana cewa Natan Ihu, suna ne Natan Ihu ba Netanyahu ba, dan ihu ɗaya kai. Ya ce duk da Tom ya taimaka ma Natan Ihu, ya ce wallahi gare su su ‘yan Shi'a ya yi sahabi Abubakar kuma ya yi sahabi Umar. Duba Donald Trump shugaban Amerika ga yanzu ga da shugaban Isra'ila yanzu ga, ya ce wallahi gwamma su da sahabi Abubakar da Umar. Sauran ka ce kuma ƙazahi na kai malamin ku na Shi'a shi ya zo huɗu ba yi wannan magana. Yana nan duniya na sauraron sa, ana ce masa Najasi ko Najashi, sunan dai nashi duk wanda kace ma ya duk gudana, ko da za kace ma ya duk gudana. Ai duk malamin da ya ce Donald Trump da shugaban Yahudun Isra'ila sun yi sahabi Abubakar da Umar, ko na jira kace mai ko Musa kace mai, ba suna ne na ba. To duk kowar kaji suna yi farfaganda ta kawai ta banza, suna amfani da jahilcin ku kawai, ana cewa waɗanda na so to gashi malamin Shi'a ne, ka je ka saurara, an yi musu ƙazahi cewa yi wa kai ƙarshen cewa yi wallahi karen Netanyahu, Natan ihu kare nai ya yi sahabi Abubakar, ya yi sahabi Umar. Allah shi isa muna, Allah shi isa ma sahabi Abubakar, Allah ya sama Umar. Suna nan farfaganda a jamhuriyar musulunci, wani ɗan Shi'a na nan ko kuma karen 'yan Shi'a babu abin da ko lokacin yaƙin ainihin shi abin nan Siriya, wallahi aka yi ta farfaganda ya mafi yawan rahotonin 'yan Shi'a wallahi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Abin da ke faruwa ba shi ne suke faɗa ba, mafi yawan rahotannin su ƙarya na. Sai da aka kai Siriya, Bashar Asad ya kai ƙasa ya kare, sannan da wace to jama'a sai a koma ma Allah, Allah shi isa muna bancin ya tura ya ƙarya. To ko yanzu haka suke yi. Malamin Shi'a da rawani ne ya ce wallahi karen Netanyahu ya yi Abubakar, ya yi sahabi Umar. Ina yan goyon bayan Shi'a? Ina masoya 'yan Shi'a? Guba ta suke tattare da abin da ya kaka ba su tuwa ga yini su bayyana, suna bayyana duk wanda a ƙasa gaba ya da su.
Wala bai yadda. Nan garin da bai yiwa su yi haka, amma wani gari yana yiwa a yi haka. Akwai wani ɗan garin da ya hita da Shi'a Sokoto, dalilin ta yi wani gida aka sa su a sa musu wa'azin 'yan Shi'a, sai an ce Aisha sai a ce karuwa, Hafsa sai a ce shegiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi sama musulunci gare ku. Duk wani gajin zamuriyar musulunci da Iran, a waɗa min masallaci guda wanda Iran ta yi shiga ko ta yi Najeriya, ka san shi? Saudiya, idan ka zo kana suka shugabannin Saudiya, to na ƙasar ku sun yi na Saudiya adalci? Bari in tambaye ku, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, ga kamantawa, muna zuwa aikin hajji da umra, da Najeriya da Saudiya, wai kamantawa? Eh, to me ya kawo muku wannan matsala? Rashin karatu. Ku yi karatu. Ɗan Shi'a yana tare da bom ɗin da ya na Amerika wallahi game da musulunci. Wanda kasan Netanyahu na iya cewa musulmi Tom ya ƙone, wallahi haka ɗan Shi'a ka iya cewa ma ahli sunna Tom ya ƙone, bom ya ƙone. Da haka yaƙin da aka yi tsakanin Iran da abin nan Yahudu Isra'ila ko da Amerika, yaƙi ne ba na musulunci ba, yaƙi ne na gwagwarmayar ikon duniya, neman duniya. Amerika tana ganin Iran tana da mai wanda manta yana da yawa, kin gi ɗin ta ci Saudiya, in ta ɗaga shugabanni ta adda iko da mai, sai wadda ta ce wallahi baɗa duniya a wurin su kuma suka zo suka sa addini, aka sa addini ciki, alhali farfaganda ɗaya ta aka wa Shi'a. To in gaya ma ɗan Shi'a, Shi'a ba ta da wurin zama wannan ƙasa. Ƙasar Shehu Usmanu ta da Abdullahi da Mamman Bello, ƙasa ta wadda an shimfiɗa sunna kuma ta kama. Wala duk inda ka ji sunan uwa mu Abubakar, Umar, ko ba ana Usmanu, ko ba haka da ba, Aliyu, Aisha, Fadima, Hafsa, Sauda, Maimuna, duk ba haka muke ba. Wagga shi hida su Shehu Usmanu sun kai ta, sai da sun kai jihadi sun ka kafa ta. Da haka in ka zo ka ce ma mai sunan ubanmu kare ya yi shi, wallahi amma sai mu ce babanka kare ya yi shi, wallahi za mu rama. Duk ɗan Shi'a da ya ce gwamma karen Netanyahu, ya gana cewa wai yaƙin musulunci da aka yi, ai Allah ya ba ya aza musulunci akan kafirai. Eh, maganar ka mai kyau ce, amma ka sani ba Iran a musulunci ba, kuma ba shugabannin Iran a musulunci ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Me ya kawo mana wannan matsala? Rashin karatu ku al'umma annabi. Idan kuna karatu kun kasan wa a Abubakar, wa a Usman, wa a Ali, ba to a ce ma karen Netanyahu ya yi shi ka yadda, kuma ba ka yadda da wanda ya magana da to. Amma abin da matsala, ka karanci tarihin Abubakar cikin musulunci, ka karanci Umar, ka karanci Usman, ka karanci Ali, ka yi zaune ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma baka san waɗanda sun kawo wahala wurin ƙawata ba. Manzo Allah ɗaya kawo la ilaha illallah shi kaɗai ne bai samu gudunmawa ba. Allah ba ya ce wal ansaru ba, daga taballahu alal mu'minina wal muhajirin wal ansar. Annabi shi ɗaya kawo la ilaha illallah, da Allah ya koshi da la ilaha illallah sai da ya samu taimaka ta kawo. Ya je ɗaifa ya nemi a taimaka mai watsa la ilaha illallah, sun baƙiya. Ya dawo ya nemi Abubakar ya taimaka mai, sadda Abubakar ya taimaka mai aka kawo la ilaha illallah. Shi wanda malami da ya ce karen Netanyahu ya yi Abubakar, sannan ko ba ne ba a yawa ba. Da haka Shi'a tana tare da wata guba wadda da wannan guba ta suke kashe ɗiyan musulmi. Mu iyakanmu mu sanar da ku, ta rage naku. Mai goyon bayan Shi'a ya goyi bayan Shi'a, ya bar goyon sahabi Abubakar. Kuwa Allah ku je ku saurara nawa malamin nan kadahi. Yanzu malamin Shi'a ya ce Tom Doni Tom ya yi sahabi Abubakar, ya yi Umar. Bibi Netanyahu, duk Falasɗina wanda ya kashe, duk jariran da ya kashe Gaza, wai gwamma shi da sahabi Abubakar da Umar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa khallufna khairan. Wallahi ba bacin ubana za ku yi ba da uwata, wallahi kore na za ku zama dalilin ita. Za mu gayyana wa mutane shi a bala'i ce.
Shi'a musiba ce wallahi a cikin al'ummar musulmi. Kalmar suna ɓacin Yahudawa, su ma karen Yahudawa ne fa. Don yanzu Doni to ya taɓa towa ya ce kare ne ya haisa Sahabi Abubakar? Ya taɓa cewa? Netanyahu ya taɓa cewa kare ne ya hai Abu Sahabi Abubakar? Shi ne sa malamin Ahlus Sunna wal Jama'a na Sokoto, Malam Musa Lukuwa, an ga ce ana yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila ca? To ai duk suna, ai duk suna, ai duk suna. Allah za wasu su kashe kansu. Allah ya ba mu ikon ganewa. To ya jama'a, cikin abubuwan da an ka ɗora mana akwai wajabci, wajibi. Ka san shi? Na biyu, wal mandub, akwai mustahabi, ka san shi? Na uku, wal haram, akwai haram, ka san shi? Wal makaruh, akwai makaruhi, ka san shi? Wal mubahu, akwai mubahi, halal, ka san shi? Waɗanga abubuwa kowane yana ƙunshe da karatu mai zurfi mai waɗi. Wajibi ya kasu gida-gida, mandubi ya shiga gida-gida, haramu ya kashi gida-gida, makaruhi ya shiga gida-gida, mubah ya shiga. Kowane in za ka karatu ne ka yi lacca ta yi, yana ɗaukan maka awa 1 ko rabin awa. Amma matsayinka mai biyan la ilaha illallah Muhammadu, ka sani ya ba da an kawo cewa Ahlul Baiti, ai muna son Ahlul Baiti, na bar muku Ahlul Baiti. Ha, manzo Allah ba Ahlul Baiti ya bari ba, ya bar Qur'ani, ya bar sunna ta, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ya bar sunnar sahabban da an ka ce karen Netanyahu ya yi. To wani ɗan Shi'a gaskiya yana Shi'a bai san bala'in da a cikin ta ba, Allah bai san gubar da a ciki ba, saboda bai da karatu, bai sani ba. Amma duk ɗan Shi'a wanda a ɗan Shi'a na ƙwarai, wallahi buri ne kashe Ahlus Sunna, sai in bai samu dama ba. Amma waɗanda jahilai namu waɗanda ba su da karatu, babu wani, wallahi wani in kace mai ya fassara ma hizo 5 ko ya fassara ma hizo guda na Qur'ani, ya fassara ma ka baya kujerar Makka, bai samun ta, don bai karatu ba. Da ya haza ya ga titi kuwa ɗaya kai, abin ɗaya ga bugun gaba, ho a mutu, ho a mutu, wai shi addini, bugun gaba shi a addini. An tusa ma bala'i baka sani ba. Shi na kaga duk inda ɗan Shi'a yake da wuya Allah ya ba ya nasara, saboda wannan mugunyan manufa. Kuna cewa Iran ta yi nasara kan Isra'ila, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ni ina son Iran ta yi galaba kan Isra'ila, ina son wannan, kuma na faɗi dalilai na, amma ta yi galaba ƙarya ne. Ai da kuna da ilimin yaƙi, ai tun farko ita Iran an ci ta da yaƙi. Duk abin ta kai magagin mutuwa na, kamar ka sari takobi, ba ka sari maciji ba ka buge mai kai ba, yana ɓanna ko bai? Amma duk ɓanna ta ya ƙare, mi zai yi? Mutuwa. Ai mutunan da an ka iske shi gida ne, kai da yaƙi da an ce an kashe hafsan sojoji da yaƙi an yi ne. Eh? Duba ko zamanin manzo Allah ya kashe komanda ga yaƙi an yi ne. Yaushe ban da rashin hankali da rashin tunani, zama guda, karawa guda, a kashe ma Iran manya-manyan sojoji, manya-manyan shugabanni, kuma wurin da adda tsaro, wurin da adda mugun tsaro gare ta, a kai hari a yi nasara. To kuma ni aka faɗa? Don ka ta kana buga ginoni, kana buga ginoni, masu ginoni sun gudu, sun ga 'yan gudun hijira, ka buge gina, mi kai? Ai duk wanda tun farko ya kashe ma mai jago, kana ji ga labarai ana cewa jagorori, shugaban sojoji, a ce an kashe shi da yaƙi. Don Allah an gama cin nasara ko ba gama ba? Ai su Yahudawa na sun riga sun san sai mata sake da babu ruwa. Duk inda ka kai hari, ginoni na aka ta roshewa. Ka duba ko lissafin da an ka yi, so a mutum ɗaya ɗaya a Iran wajen 200 da wani abu ya mutu. Amma Isra'ila labarin ko ƙarya na ko gaskiya na, duka duka ko 50 ba su kai ba. Ko ƙarya na ko gaskiya, Allah shi ya san, saboda ba su waɗin gaskiya, saboda ƙarya. Don haka ina jawo hankalin Ahlus Sunna Na rantse da Allah, wanda kaji malamin Shi'a ya ce karen Netanyahu ya Abubakar, to haka yake garai. Wallahi kare ya hika. Ko ka goya mai baya, ko ka goya mai baya, ta rage naka. Ko ka shigar ma Iran, ko ka shigar ma Iran, ta rage naka. Ni dai ka zan ban shigar ma Yahudu in ba Iran. Magana gaskiya, saboda ni suna da alaka da ni ta wurin la ilaha illallah Muhammadu su ko Yahudu boyanta. Kaga da bambanci, amma dai ina gaya ma Shi'a tana tare da guba. Wannan guba tana daga cikin abin da suka fafaraganda wannan yaƙi su nuna musulunci na saboda a kama musu. Wala yaƙi Iran ba na musulunci ba ne. Iran da take duniya ba ta taɓa kai hari da musulunci ba, sai dai don an yi wani abu, don an kai mata hari ta rama. Ni Allah yanta ba ta yi. Mu ahli sunna adalci mun ka karanta, kuma wallahi shi damuwa kowa. Iran ba mu son ta faɗi, amma in ta faɗi saboda baka aniyar ta zai mu ce gwai. Wala duk malamin da ya ce sahabi Abubakar karen Netanyahu ya yi shi, wallahi ba mu son malamin nan. To wannan kuma shine tambihi na ga al'umma, saboda mu tahi zuwa makaranta mu san waɗanga ababe. Wallahi duk ka ganka cikin Shi'a, akwai bala'in da ya same ka na rashin binciken haƙiƙanin musulunci. Inda ka san asalin musulunci, Abubakar bai ɓatuwa gare ka, Umar bai ɓatuwa gare ka, don manzo Allah da su yan rayu. Bai yiwa kuma manzo Allah ya rayu da ya iska, wallahi bai yiwa. Bai yiwa a ce abokan manzo Allah ya iska da, wallahi ƙarya na. Kai malamin ka zan na ƙwarai, sahabi Abubakar ya zan kare, wallahi ƙarya na. Da haka Shi'a kuna yaudarar musulunci da musulmai. Muna fata Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya kare mu da bala'in Shi'a da na Yahudanci. Ina cewa abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi yahi mana. Sauran yanzu kuma ka ɓaci kakana ka wuce.